Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi na 14. Hamida cike da murna ta ce, "Yauwa, ki jira ni. Na yi tunanin ai already kin koma gida, dama ina so na zo na ga dakta kafin mu tafi." Baɗi, abban yana cikin asibiti, ki kiyaye kanki. Saboda haka Baba Yusuf kai tsaye zo ya ɗauke ni, a dawowa mu ɗauke ki mu koma gida. Jin cewa Abba yana asibitin ya sa Hamida ta shiga taitayinta. Kai tsaye Baba Yusuf ci baɗi ya ɗauko, sannan a dawowa suka ɗauki Hamida. Hamida sai ƙorafi take yi akan Abba ya hana ta ganin masoyinta. Ita dai ci baɗi sauraron ta take yi kawai, cike da tausayinta. Domin yanzu ta daina bata takaici. Maganar Dr. Ahmad kawai take yi, ci baɗi wacce ta gaji da ji ta ce, "Baɗi, wai ba ki gan shi ba? Me zai sa ki damu kanki yau sai kin gan shi?" Aisha, ba za ki gane ba ne, saboda ba ki a shoes ɗina. Kuma ke da zuciyarki ba ta gare shi kina da damar ganin sa ba kamar ni ba. Sai yanzu nake ji ina ma ni ce Abba ya zaɓa wa MBBS. Da na fi kowa morewa, idan kullum zan saka sha ido na ba zai ishe na gani ba. Sai dai ban samu hakan ba, kuma gashi ba da lambar wayarsa bare a ce zan kira na ji muryarsa. Waya Aisha ta danna, ta latso kan lambarsa ta miƙa wa Hamida. Amsar waya Hamida ta yi tana kallon Aisha. "Menene wannan, Aisha?" "Lamba mana, na ji yanzu akan ta yake magana." "Eh, akan ta ne, amma ina kika samu?" "Idan ba za ki ɗauka ba ni kaya ta, kin ji?" Saurin riƙe waya Hamida ta yi ta ƙanƙame. "A'a, ina so, na gode ‘yar uwata. Na san kin nemo ne saboda ni." Shiru Aisha ta yi bata tanka ba, sakamakon ƙanƙame wayar da Hamida ta yi. Hancin ta ya jiyo mata ƙamshin turaren dakta, wanda yake taka rawar gani wajen sake tsindima ta kogin soyayyarsa. Kallon Cibaɗa ta da mamaki, kamar za ta yi magana ganin Aisha idanuwanta suna limshi, kuma kamar yau ba ta son magana. Shi ya saka ta share ta ɗauki lamba. Maimakon ta saving kamar yadda Aisha ta yi da Hamma Zalla, sai ta saka crush. Idanuwan Aisha duk sun rufe, bata ga abin da Hamida ta saka ba. Har ta miƙa wa Aisha wayar sai kuma ta dawo da ita. Tunanin ya tafi wani waje sakamakon ƙamshin turaren da ta shanshana, ta sake tabbatar da na sani. Kan yin sai na call da lambar ta shiga, ga mamakin ta jiya da daddare Aisha ta kira layin dakta da layinta, sai dai ba a yi picking ba. Gabanta ta ji ya tsananta faɗuwa, da sauri ta fita a wajen, tana mamakin abin da hakan yake nufi, saboda ta kasa ganowa. Akan cinyar Aisha ta ajiye wayar, Cibaɗa ta ga lokacin, sai dai bata buɗe idanuwanta ba. Ta yi zaton Hamida za ta ci gaba da yi mata surutu kamar yadda ta saba. Sai dai zaman shiru suka yi suka isa gida, kowace da abin da yake damunta a cikin ranta. Gidan ya fara cika, akwai mata Hamma Zaid da Hamma Mujahid, sai dai su mazan sun tafi sallar Juma'a. Suna zaune a falo ga baki ɗayansu banda Momi. Ƙarasawa wajen su sa Hamida suka yi, cike da fara'a suka gaisa, sannan suka haura sama. Cibaɗa ta yi wanka ta yi sallah, sannan ta canza kayan jikinta zuwa dangalalliyar doguwar riga, ta ɗora ɗan kwalinta ta sauko ƙasa. Wajen su Ummi ta je ta zauna, tana so ta yi wa Ummi magana abin da za a ɗora, sai dai tana tsoron maganar Momi. Ba jima ba Momi ta sauko ta wuce kicin. Cibaɗa tana zaune ta rasa yadda za ta yi. Tana so ta tashi ta je ta yi wa Momi aiki, ga baƙi a gidan. Da alamu banda su lemu babu abin da aka tanada musu. Ba ma wannan ba, da ranar da tana zaune a gida ba ta yi aikin abinci ba, takan ji ta kamar mara lafiya. Ummi ta dube ta. "Aisha, ba ki ga Momin ku ta shiga kicin ba ne? Ki je ko wani abin ne ki taimaka mata da shi mana." Da tsoro a fuskarta ta dubi umminta. Ummi ta mata alamun babu komai, ta je kawai. Mikewa ta shiga kicin, ta sai ta nutsuwarta ta isa wajen Momi. "Momi, sannu da aiki." "Uhum," kawai ta ce. Cibaɗa ta sake daurewa. "Me zan yi miki, Momi?" Sai a lokacin ta juyo. "Babu. Na sanar da ke duk wani abin da ya shafe ni da yarana na ɗauke miki. Me yasa ba kya ji?" "Momi, dan Allah idan wani laifi ne me ki yi haƙuri kin ji? Ki faɗa min, wallahi ba zan sake ba. Yau ga baki ɗaya na kasa samun natsuwa tun da safe." Munafurci. Shine abin da Momi ta faɗa. Nan da nan idanuwan Cibaɗa suka ciko da ƙwalla. A hankali suke sauka akan kumatunta. Share ta yi, jiki a salaɓe ta fice daga kicin ɗin. Sama take ƙoƙarin haurawa Ummi ta kira ta. Bata damu da hawayen da yake kan fuskar Aisha ba, domin yin ta kamar bata gansu ba ta ce, "Aisha, ku shiga da Umman Afif, ku yi sauri kafin su dawo daga masallaci. Ku tanadar musu wani abin da ba zai ba da wahala wajen sarrafawa ba." Kai Aisha ta gida ta juya zuwa kicin, ranta duk babu daɗi. Zuwa ƙarfe 2:30 sun yi abin da ya sauwaƙa, suka kai falo har lokacin Momi bata gama ba. Wani abu mamaki, Momi iya cikinsu da Abba ta yi abincin, sai wasu halaye take fitowa da su a ranar. Ummi sai karewa take saboda kada mutanen gidan su fahimta. Bayan lasar, Abdulhamid ya iso gidan. Sai lekawa yake bai ga Hamida ba. Kasa haƙuri ya tambaye Cibaɗa wajen Hamida. Don Momi ma yau bata zauna a cikinsu ba. Yaƙi Aisha ta kanta yana ƙasa ta ce, "Ina tunanin ta gaji ne tun dawowar mu ta shige ɗaki. Har yanzu bata fito ba." Kai ya gyaɗa kawai.
Hamida tun dawo ta shiga ɗaki, shedan sai ƙara tunzura zuciyar ta yake da tunaninnika marasa makama. Iya tsawon zaman da Hamida ta yi a ɗaki ta kasa samun kanta amsa da dalilin da ya saka Aisha ta kira dakta da wayarta. Lokaci guda ta tsinci zuciyarta cikin kunci. Har aka gama wannan ranar bata sako ba. Haka ma Mummy bata zauna cikin sa an yi hira kamar yadda aka saba ba. Ummi ta iya ƙoƙarinta wajen ganin yaran ba su fahimci wani abu game da abin da yake faruwa ba. Abba ya sanarwa Dr. Ahmad cewa idan ya samu time ya zo gida saboda taron da ake gudanarwa a gidan a ranar yau. Dakta bai samu dama ba sakamakon akwai aikin da zai yi a daren yau a asibitin, kuma aikin yana da buƙatar nutsuwa sosai. Aisha ta fi son ranar Friday akan kowace rana ta rayuwarta, amma ban da yau, domin komai baya mata armashi. Kamar yadda Momi ta fita harkar Ummi, haka ita ma Umman bata bi ta kanta ba a wannan ranar sam. Hatta da abincin Momi ita kaɗai da yaranta ta yi wa, wanda hakan ya sake tabbatar wa Ummi akwai inda ta dosa. Ga dukkan alamu so take ta rabawa Abba kan gida, kuma a duniya babu abin da ya ƙi jini kamar haka. Abba yau bai samu dawowa gida da wuri ba, kasancewa ayyukan da suke gabansa, sai ƙarfe 10 ya dawo a gajiye. Abincin Momi ta gyara masa bayan ya kammala ya shiga ciki, ya kwanta yana son samun natsuwa. Sai dai abin da bai sani ba, Momi tana can ta shirya masa akan cewa yau ko da tsiya ko da bala'i, sai ya juya auren dakta ya dawo kan Hamida. Mami ta sauka gida da wuri, sai dai kasancewa Friday bata samu ganawa da mahaifinta ba. Sakamakon su ma duk Friday gidan cike yake ta ko ina da jama'a. Kuma iyalan gidan wanda suke kusa duka suna dawowa weekend. Ita ma karan kanta tana buƙatar hutu, kasancewar ta yi ɗawainiya a kwanakin da suka wuce. Ko shi kansa Alhaji Saifullahi bai samu ganawa da Alhaji Baba Jidda ba, kamar yadda ya so ba. Sun dai yi magana akan cewa da safiyar washe garin ranar, Alhaji Baba Jidda ya je ya samu Alhaji Saifullahi a sashensa. Wannan kenan. Abba, magana fa nake maka. Salima, ki bani ne bacci dan Allah, yau na gaji da yawa. Cike da ɓacin rai ta ce, Abba, yau baka nemi bacci a gidan nan ba. A inda ba za ka canza wannan ƙudurin naka ba, ba za ka yi bacci ba. Iska Abu ya furzar, baya so ɓacin rai ya kai shi ga aikata abin da za su zo su yi da na sani. Mai da kansa ya kwanta. Ita kuma ta ci gaba da masifa sosai wanda ya sanya Abba rai ɓaci ce. Salima, tashi ki fice min daga ɗaki tun raina da naki bai ɓaci na aikata abin da za mu yi da na sani daga ni hakki ba. Sannan kuma ki sani, ko mutuwa zaki Salima, ba zan canza auren da ne niyya daga kan Cibaɗa zuwa kan Baɗe ba. Dukkan su ‘'ya'yana ne. Kuma ni nake da ikon yanke abin da yake daidai da wanda ba daidai ba a kansu. Gani yanayin da Abba yi magana ya sa Mummy ta tashi ta fice. Ko da wasa ba ta taɓa ganin sa cikin irin wannan yanayin ba. Tana shiga ɗaki kuka ta saka cike da ɓacin rai. Kwanciya ta yi ba da niyyar bacci ba, da ke baccin ɓarawo ne ya zo ɗauke ta. Abba ma ana sa wajen baccin da yake kula ficin samu bai samu ba. Ƙarshe toilet ya shiga ya ɗauro alwala. Ya zo ya hau kan sallaya ya fara nafilfili. A wajen Ummi ita ma haka ne. Tana kan sallaya tana neman zaɓin Allah, sannan tana roƙonsa ya kawo da duk wata fitina da za ta biyo bayan auren da Abba yake shirin haɗawa. Yau ta kama Saturday, Abba ba zai fita asibiti da wuri ba. Har 8:40 na safiya, amma Mummy bata sauko ta ɗaura abin karyawa ba. Abba yana zaune a ɗakinsa, jin shirin yayi yawa ya sanya ya kira Ummi a waya. Tashi ta nufi ɗakin Cibaɗo. A tunanin da tun ta shigo gaida ta da safe ta sauka ƙasa don haɗa breakfast. Bata sami ta a ɗakin ba, da alamu ta sauka. A lokacin da Ummi ta shiga kicin ɗin, Cibaɗo ta kammala komai, kuma kamar yadda ta saba abin karyawa, haka ta yi, bata cire ko mutum ɗaya daga cikinsu ba. Ummi ta ji daɗin ganin hakan da ta yi, domin ya nuna mata bata saka maganar Mummy a ranta ba kenan. Ita kuwa jiya Cibaɗo ta kwana da abin da take tunani yake faruwa a ranta. Daga ƙarshe ta ɗaura niyyar cewa ko ma menene yake faruwa, ba za ta bari nasara akan ta da ‘'yan uwanta ba. Ashe kin gama, abban ku ya kira ni da alamun ya fara jin yunwa. Haɗa masa abincinsa, ina zuwa. To, Aisha ta ce, Ummi ta wuce ɗakin Abba. A kwance ta same sa ba kamar yadda ya saba ba, domin duk safiya baya sake komawa ya kwanta. Tunani dai akan ko baya jin daɗi ne, saboda ta ji muryarsa wani iri, ƙarasawa ta yi cikin ɗakin. Subhanallahi, dakta, me faru? Ba dai wani wajen ke maka ciwo ba? A'a, babu komai. Ya faɗa ya miƙe zaune. Ina abincin? Aisha tana kawowa, na bata za ta haɗa. No, ki je ki ɗauko ki kawo min da kanki. Kallon sa tana nazarin wani abin. A zahirin gaskiya ba ta son yin abin da ya umarce ta. Gudun Mummy ta ga kamar an shiga haƙƙinta. Amma ba za ta iya bijirewa umarninsa ba. Hakan ya saka ta miƙe ta fice. Aisha ta kammala tana shirin fitowa suka haɗu. Amsa ta ce, ki je ki wa mumin ku magana ta fito ku karya. Ki ma ki samu ki karya. Kai Aisha ta gyaɗa sannan ta haura sama. Ummi ta juya zuwa ɗakin Abba. Tare suka karya da Abba, bayan sun kammala ta ɗauki trays ɗin za ta fitar. Kiran sunanta Abba ta juyo. Idan kin kai ki dawo. Kai ta gyaɗa masa ta fice zuwa ciki ta kai kwanuka. Ɗakin Hamida Aisha ta fara wucewa, a zaune ta same ta tana duba littattafanta.
Ta shiga ta zauna da fara'a cike da zolaya take faɗin. Sarkin karatu, weekend ɗin ma ba za a huta ba? Ni ba ke ba, ai dole ne karatu. Hamida ta faɗa fuska babu walwala. Abin ya yi wa Aisha wani iri, amma ta daure ta ce, "To ki ajiye ki fito, breakfast yana ƙasa." To, kawai ta amsa ta da shi. Aisha ta tashi ta fito falo za ta shiga ɗakin Momi. Momin ta fito fuska babu walwala. Sakin fuska ta ta ƙarasa wajen ta tara suna. Ina kwana, Momi? Sai lokacin Momi ta kalle ta, ta ƙare mata kallo sannan ta raba gefenta, ta wuce ta zauna da takaicin Aisha, domin ta fi jin takaicin ta fiye da kowa. Kasancewa Aishan ta kasance ta daban, da ba a ce haka ba babu abin da zai sanya a zaɓi Aishan akan Hamida. Jiki ya saɓali ci da ta miƙe ta biyo ta har zuwa kan kujerar da ta zauna, hannunta ta kamo. Momin ta tsaya tana kallon ta cike da takaicin kama mata hannu da ta yi. Momi, dan Allah ki yi haƙuri idan wani abin ne miki. Tun jiya ne ke baki haƙuri, ke fa uwa ce. Fushinki a gare ni yana cutar da ni sosai. Ki faɗa min menene matsalar, na yi miki alƙawarin zan gyara. Harara Momi ta wulla mata ta ƙwace hannunta da ƙarfi ta fara magana. Ni munafurcin nan naki ne bana so wallahi. Shi ke sa ake ganin ki kamar ta Allah, amma zallan munafurci ne. Zaki ce wani fushi na yana cutar da ke. A wani dalilin zai cutar da ke? Hawaye ne fara gangara a kuncin Cibado, ta sanya hannu ta goge cikin ƙarfin hali ta ce, Mummy, wai dan Allah menene matsalar ne? Ko shekaran jiya ba haka kike ba. Matsala? Ai ke ce matsalar, ke kanki Aisha. Tun lokacin da aka haife ki na san zaki zame min matsala a rayuwata. Haihuwarki da aka yi ita ce matsala. Ni yanzu ma nake tunanin wani abu, anya ba uwarki da saninta ta saka aka haife ki watanni 2 kafin lokacin haihuwarki ba? Ko wani abin ta sha ya kawo mata haihuwa cikin sauri saboda irin wannan lokacin. Kallon mamaki Aisha take mata, ta rasa inda maganar Mummy ta dosa. Hamida wuce ke jiyo su sama sama hankalinta ya tashi da jin kalaman nan. Ta fito da sauri. Kallon mahaifiyarta take yi. Mummy, me yasa hakan kike yi? Me Aisha ta miki da yake jifanta da irin wannan kalaman? Ita ma hararar ta Mummy ta yi. Ki ban san shashanci, rufa min baki da Allah. Ta nuna Aisha, ke kuma tashi ki fice min daga ɗaki tun ban ɓata miki rai ba. Mikewa Aisha ta yi ta fice daga ɗakin, Hamida ta dube ta. Mummy, wannan ba halinki ba ne. Dan Allah kar ki ɗauko wani halin da zai rufa mana rayuwar jin daɗin da muke tare da ƴan uwanmu. Zo ki zauna Hamida, domin na ga bai san abin da ake ciki ba gabaki ɗaya. Zama Hamida ta ranta duk babu daɗi. Tana duban mahaifiyar tata. Hamida, kin san Dr. Ahmad Kamfur ina? Wani wanda kuka je gidansa kwanaki 2 da suka wuce. Da sauri Hamida ta jijjiga kai jin sunan dakta a bakin mahaifiyarta. Tun kafin haihuwar ki abban ku yi alƙawarin bashi aurenki idan aka haife ki. Washe baki Hamida ta kamo hannun mahaifiyarta. Mummy, da gaske? Kai ta jijjiga sosai. Ihu Hamida ta saka na murna, tana wahalar banza a shi a bagas ma za ta same shi. Ki tsaya ki saurari ni tukunna. Yayin sun dawo lokacin cika alƙawari kuma yayi, amma abin ki ya nuna bai san zancen ba. Aisha zai ba shi ya aura ba ke ba. Nayi na yi ya ki saurara ta. Jiya yana furta min cewa ko mutuwa zan yi sai dai na mutu, amma ba zai ɗauke auren Aisha daga kan dakta ba. Na saka hope akan wannan auren daga ni har dangina. Kasancewa ba mu da ƙarfi sai muka dogara da haka. Yanzu dalilin Aisha ta kasance ta daban mai nagarta, abin ki ya juya zance. Ki faɗa min me ya kamata na yi a wannan lokacin, in ba na tsani ita Aisha da ta jawo komai ba. Hamida tun da Mummy ta fara bayanin ta na ƙarshe, wuta ta ɗauke mata. Har wani jiri take ji sakamakon kalaman da kunnuwanta suke ji mata. Miƙewa ta jiki babu kuzari, ta koma ɗakinta. Tana shiga ta zauna, ranta sai tuƙi yake yi mata. Sai yanzu ta gane take-taken Aisha. Yanzu puzzle ɗinta na ya solving. Lalle Aisha ta cika maciya amana. Abin da zuciyarta take faɗa mata kenan. Ko da wasa ba za ta fara tunkara abin da Aisha take so ba. Ko da ko mutuwa za ta yi. Amma yau ita Aisha ke munafurtar ta a bayan idanuwanta bayan ta san cewa tana mutuwar sansa. Ko hawaye guda ɗaya ya kasa zuba a ƙwayar idanuwanta, wani irin raɗaɗi da baƙin ciki take ji na cin amanar da 'yar uwarta ta yi mata. Sai yanzu abubuwa suke faɗo mata, har da shigewar da Aisha ta dinga yi wa dakta suna gidansu. Yaushe duniya ta dawo haka? Ta san ana samun haka a tsakanin ƙawaye, amma ba ta tunanin samun hakan a tsakanin 'yan uwa ba. 'Yan uwan ma kamar su, wanda take jin Aisha kamar ranta, ita ma Aishan take nuna mata soyayya sosai. A jiya zuciya kawai take saukewa, ta kasa taɓuka komai. Aisha na zuwa ɗaki, kuka ta sanya jin kalaman Mummy. Mummy take nufi da cewar an haife ta wata 2 kafin lokacin haihuwarta. Ita dai bayanan haihuwarta ya nuna ba premature aka haife ta ba. Sai dai kuma ga Mummy wacce aka haife ta idan da ta bata shaida haka. Mutum biyu ne zuwa uku za su iya bata amsa wannan tambayar. Abba, Ummi ko kuma Mummy Hadiza. Dr. Hadiza kenan wacce take da labarin cewa ita ce ta karɓa haihuwarta. Ba za ta iya tambayar Ummi ko Abba ba, gudun tashin rikici. Hakan ya saka a gaggauce ta shirya ta saka kayanta ta ɗauki wayarta.
Ɗakin Ummi ta duba ta gabata nan, hakan ya tabbatar mata tana ɗakin Abba. Text ta yi wa Ummin a waya akan cewa za ta shiga asibiti sannan ta fito. Baba Yusuf ta yi magana suka wuce asibiti. Ummi suna zaune da Abba suna iya hirar su, text message na Aisha ya shigo. Kallon Abba ta yi. Ka juya Aisha ta fita asibiti, bata ce min yau za ta fita ba. Wace irin fita sauri ne haka da ba za ta iya jira na ba ta sanar da ni sai ta saƙon waya? Ko akwai wata patient da ke ƙarƙashin kulawar ta ne, dakta? Abba ya jijjiga kai. Idan ma akwai ban sani ba. Amma aikin san ji ba da ba za ta yi fitar da babu dalili ba. Allah ya dawo da ita lafiya. Amin, Ummi ta faɗi. An bai nisa. Babu abin da yake faruwa a gidan da ko? Kamar me fa, dakta? Tsakaninki da abokiyar zamanki. Murmushi ta yi, dama tun ɗazu ta fahimci yana cikin damuwa. Babu komai, idan ma akwai ban ɗauke shi a matsala ba. Kuma menene zai zo ya wuce. Haka ne sosai, zai wuce. Amma abin da nake so da ke, dan Allah, ko me za ta yi karki kula da kin ji? Ki hakan domin ni, kuma kar ra'ayinki ya canja akan amincewa da kika yi da auren. Saboda dan kin ga tana wani hauka. Aure ne na riga da na saka shi akan Aisha. Bana jin da akwai wani abu da zai sanya na canza daga kanta. Murmushi Ummi ta yi, to insha Allah ba zan kula ta ba. Zancen aure kuma bana jin na yi amfani da ra'ayinta wajen amincewa. Don haka wajen canja ra'ayi ma hakan ne, bana buƙatar canja ra'ayina saboda ita. Allah ya miki albarka. Amin, nagode. Baba Yusuf yana sauke ta ta kalle shi. Baba, dan Allah idan babu damuwa ka jira ni. Ina tunanin ba daɗewa zan yi ba. Idan kuma ta kama zan daɗe, zan yi maka waya tun kafin lokaci ya ƙure sai ka tafi. To, Baba Yusuf ya amsa. Ta shige ciki. Kai tsaye asibiti ta nufa. Filo na biyu ta haura zuwa ofis na Dr. Hadiza. Cikin sa'a ta same ta a ciki, ita ma shigowar ta kenan. Cike da ladabi ta gaishe da Dr. Hadiza. Ina kwana muni? Lafiya Aisha. Me fara haka? Me fara haka na ganki kin shigo asibiti? Wajen ki na zo mummy, magana nake so mu yi. To shikenan. Amma yanzu akwai minor theater da za mu. Idan babu damuwa mu fito tukunna mu magana ko? To babu damuwa mummy, zan jira ki. Ina nufin mu je tare mu yi mu fito. Zaro ido Aisha ta yi, "Mummy, mun san komai akan abin da za ku yi ba, ta yaya za mu shiga tare?" Ita ma dakta murmushi ta yi. Ni ma kaina da safen da na samu zancen tiyatan, emergency surgery ne. Shi ya saka na fito da wuri, kuma na san ba za ki rasa ilimi a kansa ba. Ki je ki shirya, ina zuwa. Kiran Baba Yusuf ta yi, ta ce masa ya tafi, akwai aikin da za ta yi. Tana fitowa daga ofis na Dr. Hadiza, ta wuce waiting room, ta shiga ta shirya, ta jira Dr. Hadiza ta zo. Gabaki ɗaya mintuna 40 ta ɗauke su suka yi surgery ɗin suka fito. Bayan sun fito sai da suka huta, hakan ya ɗauke su har lokacin sallah azahar. Da blue uniform a jikinta ta wuce masallaci ta yi sallah. Sannan ta dawo drawer ta ɗauki phone ɗinta. A nan ta ga miss call na ummanta. Amsawa ta yi suka yi magana, ta shaida mata ta taya Dr. Hadiza aiki ne, za ta dawo zuwa jimawa. Sallama suka yi. Aisha ta nufi ofis na Dr. Hadiza. Bata same ta ba, suna meeting a ofis na Dr. Ahmad. Ta zo na jiranta a can. Har biyu ba su fito ba, hakan ya sa Aisha ta wuce cafeteria ta ci abinci domin tana jin yunwa ba ta karya ba. Sai bayan ta kammala ta nufi ofis na Dr. Hadiza. A zaune ta same ta, ta shiga ita ma ta zauna. Yau Aisha, kin ce za mu yi magana. Akan me fa? Mummy, na ji kamar aka ce ke kika karɓa haihuwa ta ba? Ni ce, wani abin ne? Eh mummy, record ɗin haihuwa ta ba su nuna cewa premature da aka haife ni ba. Amma yau na ji wani labari wai an haife ni 2 months before lokacin haihuwa ta. Wai ummi na ko ta sha wani abu ne ko yaya ne, ban gane ba. Ban gane ba, zancen ya ɗaure min kai. Ko da ce ummi ta yi haka, ni ban ga wani dalilin da zai saka ta yi hakan ba. Beside ma hakan zai zama kamar cutuwa ne wani da ita kanta. Kuma ummi na ba za ta aikata haka ba. Ba zan iya tambayar ta wannan zancen ba, amma na san kuma menene mummy kina da masaniya a kai. Shi ya saka na ce bari na tambaye ki. Murmushi da Hadiza ta yi. To, ban san ina kika ji wannan zancen ba Aisha. Amma ina mai sanar da ke ba gaskiya ba ne haka. Ummi ki ta haife ki cif a wata 9. Sai dai wata 2 na farkon samun cikinta, ta yi menstruation, wanda kuma hakan is common. Mata na iya yi. Sannan shawarar da zan baki daga yanzu, duk wata magana da zaki ji, ki yi ƙoƙari wajen yin kamar baki ji ba. Idan da hali ki take take zauna akan kunnuwanki. Kasancewa ki yadda abin ki ya zaba, zaki ta jin kalamai marasa tushe. Sai an kula sosai. A jiya zuciya ta sauke ta yi wa mummy godiya ta fice zuwa waiting room. Ta canza kayanta ta fito, ta kira Baba Yusufa. Ya kai minti 30 kafin ya iso suka wuce gida. Safiyar Asabar. Jama'ar ahalin kan fito kusan gabaki ɗayan sun taru a wannan weekend ɗin. Sai dai wanda ba sa ƙasar gabaki ɗaya. Sannan yau ta zame musu kamar ranar hutu kenan, tunda sun bar ayyukan sun dawo gida domin hutawa.
Waɗannan kwanaki biyun hakan ya ba su damar hutawa har zuwa ƙarfe 15 rana. Babu hayaniyar mutane a waje. Sai bayan an yi sallah azhar kafin nan Alhaji Babu Jidda ya shirya zuwa wajen Alhaji Saifullahi su tattauna akan maganar da ya ce za su yi. Bayan sun yi sallah azhar a masallacin da ke cikin estate ɗin, kai tsaye Babu Jidda gidan Alhaji Saifullahi ya nufa. A falon sai ya same shi zaune as usual bayan ya dawo daga sallah. Ƙara hawaye suka gaisa. Sannan ya fara neman gafarar rashin samun hallara da wurin da bai yi ba. Alhaji Saifullahi ya yi murmushi. Haba Baba Jidda, ai ko ya san irin yanayin da kake ciki yanzu, dole a yi maka uzuri. Ciki da girmamawa ya ce, na gode sosai Daddy. Fatan na same ku lafiya. Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Rannan kawai sai ka ji kira. Ai ko Daddy, na ce ko wani abin ne ya faru? A'a, babu abin da ya faru. Sai dai wanda yake shirin faruwa. To, Daddy, Allah ya sa alheri ne. Insha Allah kuwa, domin na zauna na yi tunani sosai, na yi nazari. Da farko na so tausar kaina, domin ban san yadda abin zai juyo ba. Amma yaya za a yi? Dole dai kai ɗin zan tunkara. A tare a sirrinta asirin juna. Ban san yadda za ka ɗauki zancen ba, amma ina so ka yi masa kyakkyawar fahimta. Insha Allah kuwa Daddy, kar ka ji komai, ka faɗa kawai. Aliya da ɗan gidan Aisha da Ahmad nake so idan ka amince a ƙulla zumunci a tsakani a haɗa su aure. Na duba na auna duk inda za a je a zo dai, ita ce rufin asirinsa, domin idan wani waje ya je neman aure, dole za a so sanin mahaifinsa, saboda da uba ake ado. A matsayin da kuke masa na iyaye, ba za ku taɓa yi masa ado a idan wancan dangin ba, saboda kun kasance kun fito daga dangin mahaifiyarsa. Adon ku zalla ba zai ƙawata idansu ba. Amma idan daga ƙasan ku ta fito, za ku kasance ku ne madogaransa, kuma babu wanda zai goranta masa a cikinsu, saboda ku ne iyayensa. Amma wannan neman alfarma ce, ina so ka zauna ka duba tukunna. Murmushi Alhaji Babu Jidda yayi, haba Daddy, wannan ba neman alfarma ba ce, ƙarfafa zumunci ne. Ni ban ga aibin Dr. Ahmad ba da za ka zauna kana wannan roƙo akan a aure shi ba. Wallahi Daddy, ko baka shawarce ni baka ɗaura musu aure da Aliya ba zan ce komai ba, kuma zan yi murna cikin raina. Domin dakta mutum ne har mutum da za yi alfahari da samunsa. Mu ya ce bai da uba, duk tilin iyayen da yake da su cikin wannan dangi. Kar ka ji komai Daddy, har inda yaran sun shirya kansu, ko da yaushe a saka ranar biki. Murmushin jin daɗi Daddy ya. To ba nan gizo yake saƙa ba, mahaifiyarka ka san halinta. Abu mai wahala shine yaran su shirya kansu. Idan suna son junansu babu yanda mama za ta yi da su. Dole ko za ta yi rikici a ƙarshe ta dawo ta amince. Haka ne, komai zai zo da sauƙi insha Allah. Domin yaran tun aji da na fahimci irin kulawar da suke ba wa junansu. Shi ya saka ma na samu ƙarfin gwiwa. Ka kira Aliya ka sanar da ita, ka ji respond ɗinta. Sannan ni ma zan kira Aisha. Jiya ta dawo ita ma ni maganar da ita. Allah ya tabbatar da alkhairi, suka amsa da amin. Canja topic ɗin suka yi suka tattauna, ba su suka fita daga cikin falon ba har la'asar. Sau biyu mami tana zuwa gaishe da mahaifinta, tana samun su biyu, sai ta juya. Tana zaune a falo ta ji fitowarsu, sai da suka wuce sannan ta miƙe ta shiga. Ita ma ta gabatar da sallah. Idan ya dawo sai ta zo. A kicin ta samu Ummi tana aiki, abin bai bata mamaki ba, kasancewar yau Mummy tana sama. Zama ta ci gaba da taya ta aiki, suka kammala kafin suka haura sama a tare. Abba yana ofis kiran Dr. Hadiza ya shigo masa. Bayan sun gaisa ta ce, Dr. Gidado, ni kan me yake faruwa a gidanka ne? Iska ya fitar sannan ya ce, Salima ce take so ta tayar min da rikicin babu gaira babu dalili. Haba, ko da na ji, na san ita ce za ta faɗa wa Aisha wannan maganar. Wace magana? Abba ya tambaya. Dr. Hadiza ta sanar masa yadda suke da Cibadu, sannan ta ce, ka tsawatar wa Salima, tunda ta fara da haka akwai wani abin da take son aiwatarwa. Ni ban ga laifin yarinya karama ba da za ta zauna tana faɗa mata irin wannan maganganun marasa tushe ba. Shikenan, insha Allah zan tsawatar mata. Ban san abin da ya sha kanta take wayannan abubuwan ba. Allah ya yarda. Ni da tun farko na hangi cewa za ta iya kawo matsala kuma na sanar da kai. Gashi dai ta fara, amma na san hanyar da zan biyo mata. Tattaunawa suka yi game da lamarin sannan suka yi sallama kowannen su ya koma bakin aikinsa. Mami na zaune a ɗaki suna waya da dakta. Hajiya Sajida ta shigo ciki da sallama. Amsawa ta yi, ta man sallama ta kashe wayar. Dadin ki ya shigo, ki shiga ciki ki same shi. Yanzu shi kaɗai ne. Miƙewa ta zara mayafinta da sauko ƙasa. Kai tsaye falon Alhaji Saifullahi ta nufa. Yana ganin ta ya faɗa da fara'arsa. Ta isa gare shi ta zauna. Sanda hutawa Daddy. Yawwa, sana Aisha. Yanzu nake da niyyar ɗaga waya na kira ki kuma sai ga ki. So biyu ina zuwa kana tare da bako, ina so mu magana kuma shi yasa nake juyawa. Ai ba bako ba ne, Babu Jidda ne na kira shi muna tattaunawa. Allah sarki.
Dama Daddy, akan Mangani nake so mu yi magana akan abin da ya shafe shi. To ina jinki, Aisha. Tun shekarun baya lokacin da aka haifi Manga, mun yi magana da Dr. Ahmad akan cewa zai ba wa Manga auren 'yarsa. Ya yi min alƙawari. Yanzu dama ina so a je Daddy a tambaya masa auren yarinyar ne. Dakta mutumin kirki ne, amma kina tunanin bai manta da wannan alƙawarin ba? Tsawon shekaru fa. Idan muka tashi daga nan muka je neman auren 'yarsa, zai zama kamar mun kulle shi ne, ba zai iya cewa a'a ba. Ko da ba haka ransa ya so ba. Bana so mu yi abin da za mu takura masa. Bawan Allah nan ya yi mana halacci iya halacci wanda mu muka kasa yi wa kanmu. Girgiza kai mami ta yi. Daddy, bayan dawowar mun nan ma na so in yi masa magana. A taƙaice mami ta ba wa Alhaji Saifullahi labarin yadda suka yi da Amba da kuma 'yarsa da ya ba wa Dr. Ahmad aurenta. Jinjina kai Alhaji Saifullahi ya fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Madalla da halin girma irin na Dakta da ahalinsa. Allah ya saka masa da ɗimbin alkhairinsa." Mami ta amsa da amin. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 15. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.